Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 3. Rabu da ita gogo, daɗi ne mata yawa, ta ga mu da muka yi shekara da shekaru muna aiki ta kamo kafar mu a albashi. Ba shiri Safina ta yi murmushin da ya ƙara haska fuskarta. Murmushinta da mutane da yawa ke faɗin suna son su ga tayi, don wai daban yake da yadda mutane da yawa ke yin nasu. Yanayin fuskarta yana tsayawa ne a tsakiya a tsakanin wani abu kamar kuka da kuma dariya a lokaci guda. Amma kuma kana kallonta ka san cewa murmushin take. Kai anti, kai anti, ni ban ce haka ba. A to gashi nan kina ta maimaita abu tun safe? Ni wani turare ne wanda kike ƙona don Allah? Tun jiya da na zo gidan nan nake jin wani irin sabon kamshi da ya kasa fitar min a hanci. Ta faɗi tana miƙo mata Na'im ɗin da ta gama saka masa kayan bacci. Safina ta ajiye kaskon a ƙasa, ta ƙarasa da fara'a ta karɓe shi tana faɗin ni dai duk wanda ya ji turaren nan sai ya ce ya masa daɗi. Har kawu Suleiman fa sai da ya so na siyo masa, don duk sanda ya shigo sai ya ce me kuka sa a ɗakin nan ne haka mai daɗi. Ukti da ta fito daga cikin ɗakin a lokacin sai Hisham na biye da ita, ta naɗe kowannensu da ɗan kwalin kayanta ta ce an tajiye turaren wutan nan ko? Aiki bari kawai, tunda Hajiya tata, wato ƙawar Goggo, tsohuwa ce da shekarunta bai sa ta daina tsarfa da iya yi ba. Da ta zo ta rikice akan turaren nan sai da aka ɗebar mata, na san to turaren nan duk inda aka kai shi zai wuce. Goggo ta girgiza kanta da ke gefe, Allah ya shirye ki Ukti. Ni ban san me Hajiya tata ta tsare miki a duniyar nan ba, kika hana ta rawar gaban hantsi. Anta Hajiya ta ce ni dai dan Allah ku san in baɗe gidana da shi kafin Abban Na'im ya dawo. Safina ta tafi ta ɗauko roba tana faɗin ai ya kusa ma ƙarewa dan ya sha ɗiba sai dai a siyo wani kawai. Anta Hajiya ta karɓi roba tana karanta rubutun da ke jiki. Turaren wuta na kamfanin Sirrin Tsirrai. Da kyau. Sai ta ɗauko wayarta ta kwafi lamba da aka rubuta a ƙasa. Wai Safina kin kai wa Hajiya Umma takardar aikin naki kuwa? Gogo ta tambaya tana tauna ɗata a bakinta. Safina ta girgiza kai, yayin da Ukti da ke baɗe sai Sham da hoda ta ɓata rai. A ƙasan numfashinta ta ce me amfanin nuna musu? Safina ta fahimci abin da ta ce amma bata kula ta ba, ta ci gaba da kallon Gogo. To ɗauki yanzu ki kai musu tun kafin dare ya gama rufawa. Ba na son ƙananan maganganu su ce ba a faɗa musu ba, tunda har iya na kin nunawa. Safina ta goya Na'im sannan ta nufi cikin ɗaki. A cikin wardrobe ɗinta saman kayanta ta jawo brown envelope ɗin nan. Sai kawai hannunta ya sake jawo takardar. Ta shiga sake maimaita karatun da ke jikinta. Ta sani rayuwa kamar hawainiya ce. Hawainiya mai canza kaloli a lokuta mabambanta. Idan ta raɓa abu mai duhu sai ta dusashe ko kuma ta koma baƙi, baƙin ƙirin. Wata rana kuma sai da tunkari abu mai haske, wataƙila ma kore shar, sai ya haska ta, zanenta ya fito raɗau a idon duk wanda ya kalle ta. Abin da bata sani ba a yanzu shine wace irin kalar rayuwa take shirin tunkara. Na gaya miki ba kuɗi ne da ni ba Rashida, don haka ba zan iya baki har 30,000 ki ankon ƙawa ba. Idan za ki je bikin a haka ki wanke ƙafarki ki tafi, tunda ba kaya ne baki da su ba. Cewar Anta Hajar, tana zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon nasu yayin da ‘yarta Rashidan ke kallon ta fuska a haɗe, tana riƙe da kofin shayin da ke tururi a hannunta. Haba mama, kin san fa idan ban yi ankon nan ba ba zan zauna a cikin ƙawayena ba. Sai dai mai ta baya baya kamar ba gayyata ka aka yi ba. Maganar babu ladabi a ciki ko kaɗan a ce mahaifiyarta take faɗawa. Amma daga Anta Hajar har Hajiya Umma da ke zaune a gefe tana ɓare bayan aduwarta babu wanda ya ga rashin dacewar haka. Sai ma Hajiya Umma ce ta kalle ta tace ni wannan yawon bikin ne ma fa ya fara isa ta. Ke kenan kullum biki? Kina ganin dai Safina daga wajen aikinta sai gidan nan. Ni sai in daɗe ban ji an ce wai tana wani waje ba. Rashida ta sake haɗe ranta fiye da kima tana gyaɗa kai. Ni fa na ce ki daina haɗa da yaran gidan nan dan Allah. Wallahi kunne na ko sunansu baya son ji. Anta Hajar ta karɓe ita ma ranta na shirin ɓaci. Ai shi ne Hajiya. Ita Rashida da take ‘yar dangi, banda tarin ƙawaye da take da su ma? Su kuwa wa suke da shi a garin nan? Kai a duniya nan ma gaba ɗaya bana jin za su iya zaƙulo mutum 5 daga dangin iyayensu. To ina za su je? Ni mama dan Allah kar ma a fara zancen su. Yanzu sai ai ta magana ɗaya. Kawai ki taimaka min ankon nan dan Allah. Wallahi ba zan bayar ba. Shi wannan Yusuf ɗin ba zai baki ba? Dan abin da yake baki ai bai kai zaman kujerar da kike kina maƙe masa murya ba.
Haka zai zo gidan nan awa 2 3 kuna tare kina ta zamanta da basir, sai dai ya baki abin da gobe ma sai kin nema. Rashida ta sake ɓata rai. Mama! Da gaske nake wallahi, dan na fara gajiya da waɗannan samarin naki da babu mai ƙwaƙwaran motsi, sannan babu ƙwaƙwaran kyauta. Ga Alhaji Suleiman nan babu huɗu ba da ba miki baki saurare shi kinki. Da yanzu ta kin fi ƙarfin buƙatunki. Amma sai yaran da babu abin da suke amfanar miki da shi. Rashida ta turo baki, haushi 10 da 20 na ƙaruwa akan wanda take ciki. Anta Hajar ta ja dogon tsaki, sannan ta sassauta muryar ta yadda Hajiya Umma ba za ta jiyo su ba, ta ce kina dai kalla yadda daga ni har ke muka ƙare a gidan nan. Amma ba za ki yi wa kanki faɗa, ki san yadda za ki nemi wurin da za ki rufa kanki asiri ni ma ki rufa min ba. Mama fa ni na gaya miki ba zan auri tsoho ba, wallahi ba na son wani Alhaji Suleiman, ba na son ire-irensa. Kuma ai a samarin ma ana samun masu kuɗi. Me zai hana kuwa? Ga ƙawayenki nan, nawa ne suka auri samarin kuma masu abin hannunsu? To ai mama shi yasa na ce miki ki min ankon nan. Wallahi angon Nafisan mai kuɗi ne. Kin ga definitely abokansa da za su zo da maiƙonsu. Idan ban yi ankon ba ta ya ma za a kula ni a wajen? Su kansu abokan masu makeup da anko suke kulawa. Ba shiri Anta Hajar ɗin ta sassauta fuskarta tana kallon ta. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce to shikenan zan duba in gani. Ta faɗa hakan tana manta da rantsuwa da ta furta zaune a wajen. Rashida ta juya idanunta cikin jin daɗi daidai lokacin da sallamar Safina ta amsa a ƙofar ɗakin. A lokaci guda ta katse murmushin nata tare da jan tsaki, sannan ta ɗauki wayarta da ke gefe ta ci gaba da danna. Safina ta shigo goye da ɗan Anta Hajiyayye a bayanta, fuskarta kuma da murmushi. Tana ji tana gaida Anta Hajar da Hajiya kafin ta yi mata magana ita ma. Sai kawai ta yi kamar bata ji ta ba, ta ci gaba da danna wayarta. Anti dama takarda aiki ce na zo in nuna muku. Ɗazun nan kawun Abuja ya bani ita da safe. Wai wani aiki ne a wani asibiti a can GRA. Ba shiri Rashida ta ɗago da idanunta daga kallon wayar da take, sannan ta kalli hannun Anta Hajar sanda ta karɓi takardar fuskar ta baya ba fallasa tana faɗin masha Allahu. Hajiya Umma kuma ta shiga kwararo addu'a da nuna farin cikinta. Wani abu ya tare dan ƙarya ƙirjin Rashida a lokaci guda. Wani abu da ta yi tunanin za ta daɗe tana jin sa ba tare da ya faɗa ba. Amma lokacin da Anta Hajar ta zare idanunta tare da faɗin me nake gani haka Safina? 180,000 za su dinga biyan ki. Ai bata san lokacin da wani ɗingime ma abu ya to ya ture abin da take ji ba, ya yi nasa mazaunin a ƙirjinta. Ta ji kamar cikinta ma ya murɗa, kafin nauyin ƙirjin nata ya sa ta daina gane komai. Sai kawai ta zari kofin shayinta ta miƙe ta nufi cikin ɗakin da ke manne da falon, wanda nan ne wajen kwanansu, kamar yadda a ɓangaren Gogo ita ma cikin ɗakin nata ya zama na Safina. Allah ya sani idan za ta lissafa rayuwarta kaf tun daga farkonta har zuwa yanzu, abin da za ta kira ƙalubale mafi girma a cikin rayuwarta to shine Safina. Ba ta san me yasa ba, dan daga ranar da idonta ya ci karo da ita a duniyar nan, ko da da girma sakanni ba ta taɓa jin sassauci game da tsanar da take mata ita da ‘'yar uwarta a cikin zuciyarta. Sun tare mata abubuwa da dama a rayuwarta, sun hana ta samun abubuwa da dama, saboda su ta disa shi a idanun mutane da dama, ciki har da tarin ‘yan uwanta da ma mutanen da ita ce ‘ya a gurinsu, ba su ɗin ba da ba su da wani cikakken asali da za a kafa. A matan a zamanin yarintarsu kowa kawai su yake kallo, in dai suna waje ɗaya tare, to sai mutum yayi da gaske ne ma yake lura da ita. Ba ta taɓa manta ko lokacin da suna bi gida-gida yawon sallah, duk inda suka sa kafa su to Safina da Ukti, marayun Gogo da labarin dawowarsa hannun Gogo ya karaɗe ko ina, su ne kawai a idanun kowa. Sai daga baya zaka ji an ce Rashida har da ke dama. Wani wajen ma ba a taɓa ambata sunanta har su jiyo, kamar 'yan rakiyarsu kawai take zama a ko'ina. Akwai ranar da aka kunna talabijin ana kallon wata rawar Indiya a gidan. Don a lokacin da hankalinta ma bai gama haɗuwa waje guda ba. Amma haka kurum sai zuciyarta ta ayyana mata cewa rayuwarta ba ta da bambanci da 'yan rawar da take kallo suna taya jaruma. Ga su dai ana kallon su suna rawa iri ɗaya da jaruman, amma babu wanda yake lura da su. Hankalin mutum ma baya kaiwa kansu kwata-kwata. Mahaifiyarta ta sha gaya mata cewa ita fara ce mai kyau. Kai ko a gari ma tana jin ana faɗar farar mace alkyabban mata, fara komai ya ce. Inda duk mace fara ta zo sai hankalin mutane ya koma kanta. Amma ita a nata labarin, in dai za ta jera kafaɗinta da na Safina a waje guda, to kamar yadda iska ke shafe rubutu a sahara, haka waɗannan kalaman suke. Hasali ma kamar juyin waina suke su koma kansa ɗin da ko makaho ba zai kira ta fara ba. Ta aje kofin hannunta akan durowa jikin madubi a cikin ɗakin, sannan ta buɗe ƙofar ban ɗakin ta shiga. A jikin sink ta tsaya tana kallon fuskarta yayin da kunnenta ke jiyo mata muryar Safina da ke ci gaba da bayanin aikin da ta samu. Sai kawai ta buɗe famfon ta ɗebi ruwa a hannunta, sannan ta watsa a fuskarta. Tunani kawai take na ranar da za ta sami irin mijin da take so ta yi aure, ta sami ‘yancinta ta bar gidan nan. Rayuwarta ta ɗaga, darajarta ta ƙara a idanun kowa, ta yi nisan da daga su Safinar har mutanen da ba sa bata muhimmanci za su ɗaga ido su kalle ta, su san tabbas ta kere sa'a su. Abin da bata sani ba shine, ƙalubalen da take ganin za ta kai ƙarshe a lissafinsa bai ma fara ba tukunna. Motar baƙa ce, baƙa wuluk da sabunta take haska a cikin ƙyallin baƙin fenti. Gilasanta rufe suke gaba ɗaya da baƙin tint wanda ya sake sa ta yi dinɗim, don ko ta gilashin gaba ma an rufe samansa da tint. Abin da kawai idonka zai iya hangowa shine hannun matuƙin motar da ke murza stiyarin cike da sanin inda ya nufa. Wajen da watakila ko a cikin bacci zai iya kawo kansa ido rufe ba tare da ya ɓace hanyar da take zane a cikin kansa shekara da shekaru ba. Dan bayan kan da duma sallarsa, wannan wajen shi kaɗai ne inda yake yin ma'ana a cikin ƙwaƙwalwarsa a lokacin da komai ya rikice masa. Ya kashe mota a lokaci guda da tayoyinta suka tsaya a cikin jerin gwanon motocin da ke ajiye. Hannunsa na rataye a kan stiyarin, idanunsa suka yi gaba yana kallon ƙofar wajen da zai shiga. Ƙofar da idan ba mutum ya san wajen ba ne, ba lalle ne ya ganta a kallon farko ba. Dan tana makure ne tsakanin wata ƙofar da kuma bangon ginin wani banki da ya juya wajen baya. Idansa ya tsaya akan allon signboard ɗin sunan wajen da ke kafa a sama. Titan Fit Gym. Hanyoyin samun sauƙinsa a rayuwa guda biyu ne. Na farko, sauƙin zuciya da ruhinsa shine sallah da addu'o'in da ke riƙe da shi a kowace rana. Na biyu kuma, samun sauƙin gangan jikinsa shine wannan wajen. Wannan wajen da ya daɗe da yi wa tambarin mafakarsa tun lokacin da rayuwa ta fara koya masa karatun rashin tabbacinta. A nan zai zo ya fitar da dukkanin wani nauyi da yake jin yana bin kowace jijiya ta jikinsa. Nauyin da har yau bai san ta ya zai fassara sunansa da yaren da shi kansa zai gane ba. Kamar yadda yake jin sa a yanzu, yadda yake jin yana fitowa tun daga cikin zuciyarsa yana watsuwa waje-waje na cikin jikinsa. Nauyinsa na cika kunnuwansa da wata irin kururuwan neman sauƙi. Ya rufe idanunsa a hankali, ya fitar da wani numfashi mai nauyi, sannan ya sake buɗe su ya kalli wajen, kafin ya ɗauke hannunsa daga kan stiyarin, ya buɗe ƙofar mota ya fito. Kayan jikinsa wata farar t-shirt ce mai gajeren hannu da kuma baƙin wando. Ya rufe ƙofar mota ba tare da ya kalli wayoyinsa da suke zuba akan kujera gefe ba. Ya danna lock da makullin hannunsa. Fitilan motar gaba ɗaya suka kawo suka ɗauke, alamun ta rufe kanta ruf. Sannan ya juya ya ƙarasa wajen ƙofar ya kutsa ciki. Faɗi da yalwa wajen ya cika idanunsa kamar ko da yaushe, kamar ba ta wannan ƙofar ba ne za ka tsinci kanka a ciki. Kuma kallo ɗaya mutumin da ke zaune a ɓangaren reception sai masa, ya juya ya ci gaba da aikin da yake a cikin kwamfuta da ke gabansa. Shi ma idanunsa ba su ba mutanen da ya gani a cikin muhimmanci ba, ya nufi ɓangaren hagu, inda lokar kayansa take. Da yatsu biyu ya zare rigar farar t-shirt ɗin da ke jikinsa ta sama, sannan ya murɗa makullin lokar, ya janyo wani farin bandeji ya shiga naɗe hannayensa duka biyu da su. Bayan ya maida raguwar bandejin tare da rigarsa cikin lokar, sannan ya sake murɗa makullin da ke jiki, kafin ƙafafuwansa suka juya zuwa ɓangaren dama. Can ƙarshe, wani waje da ya daɗe da zama nasa, dan da ya riga ya danƙara masu wajen kuɗaɗe da dole suka mallaka masa shi. Ya tsaya nesa kaɗan yana kallon baƙar jakar da ke rataye daga sama, wato punching bag. A tsaye take kyam, kamar yadda yake zuwa ya same ta a koda yaushe. Dan an daɗe da daina zamanin da zai zo ya tarar da ita tana lilo tare da ragowar fushin wani. Tasa ce shi kaɗai, haka yake son duk wani abu da zai samu matsuguni a zuciyarsa, ya zama nasa ne shi kaɗai, kar komai ya raɓe shi. Ya san wannan kalmar sunanta kishi, kuma ya yarda yana da kishin fiye da dukkanin yadda zai iya misaltawa. Dan a yadda yake jin matsayin punching bag ɗin nan a zuciyarsa, ko yanzu masu wajen nan suka ce sai ya sake biyan su kuɗi, zai iya sake biyan su da kwatankwacin abin da ya ba su a baya. Dan zai iya rantsewa da cewa kusan kaso 50 na baƙin cikinsa a rayuwa tare da wannan jakar yake raba shi. Ƙafafunsa suka ƙarasa gaba a hankali, ya tsaya yana ci gaba da kallonta yayin da ƙwaƙwalwarsa ke karanto masa abubuwan da ta saba. A nan wajen shi ba likita ba ne, ba shi ne ƙwararren likitan tiyatan nan mai hannayen da ke ceto rai ba, ba shi ne likitan da duniya ke yaba ƙoƙarinsa ba. A nan, shekarunsa suna zabgewa ne zuwa wannan matashin, wannan matashin da mahaifinsa baya ƙauna, wannan matashin da ƙaddara ta yage daga jikin mahaifiyarsa, wanda ya yi dukkanin fafutuka kafin ya zama wani abu. Ba shi da wani matsayi, ba shi da wani girma, ba shi da komai, illa yatsunsa da ke cike da rauni da kuma dukkanin aman wani abu da ba zai iya furtawa ba. Kuma wannan jaka a yanzu ita kaɗai ce abin da bata damu da karatunsa ko kuma abin da ya iya ba.
Ita kaɗai ce abin da ba za ta ja baya da shi ba ko ta mayar masa da martanin fushinsa. Sai kawai ya dunƙule dukkanin hannayensa biyu, sannan ya ja baya kaɗan. Dukan farko da ya sakar akan jakan ne kamar tsawa da ke girgiza duniya a lokaci guda, don sai da ta yi baya ta daki bango, sannan ta sake dawowa. Ya ƙara kai mata wani dukan, sannan wani. A lokacin ne kuma hotunan nauyin da ke manne a ƙirjinsa suka shiga haska a idanunsa bi da bi. Daren da ya ɗauko gawar farko, fuskar yarinyar ta haska tar a cikin idanunsa, sanye da farar rigarta ta yi kace-kace da jini. Ya rufe idanunsa yana ci gaba da kai dukan wani bayan wani da iya ƙarfinsa da kuma saurinsa. Kamar lasisin ci gaban rayuwarsa a duniya ya rataya ne akan ganin ƙarshenta. Hoto na biyu ya taho, ya sake nuna masa kansa riƙe da gawa ta biyu. Ɗan uwansa, Ahmad, yana riƙe da kansa da ke zubar da jini yayin da tarin jama'a ke kewaye da su a tsakiyar titi. Numfashinsa ya shiga hawa da sauka yana ci gaba da dukan jakar da dukkanin ƙarfin da zai iya tattarowa a jikinsa. Hoto na uku ya zo ɗauke da idanun mahaifiyarsa, idanun da ke ɗaukan kaso mai yawa a ƙwarin gwiwa da yake samu tsawon wannan shekarun. Hasken idanun ya haska a cikin kansa tar, kamar hasken torchlight ɗin da ta ratsa duhu a lokaci guda. Kuma maimakon ya ji nauyin da ke ƙirjin nasa yana raguwa kamar ko da yaushe, sai ya ji yana nan daram babu ko gezau. A hankali kuma sai ganinsa ya koma kan fuskar da ke tsaye a gefen idanun. Fuskar mahaifinsa. Yana tsaye a cikin duhun yana kallonsa, da irin kallon da ya masa a ranar da komai ya ƙare, ranar da komai ya tarwatse. Ya ci gaba da dukan jakan nan ko ta ina kuma ko ta yaya. Dukan kawai yake da dukkanin abin da zai iya kira da duka. Ɗaya da idan wani yana tsaye a gefen yana kallo, idanunsa ba za su iya tsaya akan hannayensa ba, saboda yadda suke kaiwa da dawowa da tsananin sauri. Kuma bai san iya lokacin da ya shafe a hakan ba, kafin a ƙarshe kai wani irin duka da ya girgiza gaba ɗaya sarƙar da ke riƙe da jakar tun daga sama tamkar za ta ɓalle. Sannan ya tsaya. Ya jingina kansa da bangon da ke gefe, numfashinsa na fita da tsananin saurin da ke sa ƙirjinsa ɗagawa, gumi na gangarowa ta bayansa, kafin ya buɗe idanunsa a hankali, ya kalli hannayensa da ke dunƙule har yanzu. Dukansa rawa suke, rawa sosai. A lokaci guda wani abu mai kama da tsoro ya shiga zuciyarsa, irin tsoron da ke sa zuciya ta tsaya cak kafin ta yi ƙarfin halin ci gaba da bugawa. Saboda a yadda yake jin jikinsa har a lokacin babu wani abu da ya canza. Nauyin da ke ƙirjinsa bai ragu ba, guguwar da ke zuciyarsa ba ta lafa ba. Duk tarin dukan da ya kai bai fitar da komai ba face gumin da yake ji a kan fatarsa. Sabanin a lokutan baya da tun kafin ya kai ga tsayawa ma komai yake zubewa, ya watse, ya zazzage daga zuciyarsa kamar garin da aka tankaɗe. Ya sake kallon hannayensa da ke karkarwa har yanzu. Me yake shirin faruwa da shi ne? Me yake shirin faruwa? Idan hanyar da ke zama mafitarsa a koda yaushe ta daina aiki, to me zai kama kuma? Ya ɗago da idanunsa a hankali ya sake kallon jakar dukan da ke lilo a hankali a gabansa. Kamar ita ma ta fahimci cewar a yau wani abu ya canza. Kamar za ta buɗe baki ta faɗa abin da shirin wajen ke ƙoƙarin faɗa masa. Cewar watakila lokaci ya kai shi maƙurar da samun sauƙin ya fi ƙarfin wannan wajen. Ya karkata zuwa wani ɓangaren daban, wani bugire da zuciyarsa bata taɓa saninsa ba. Kuma a daidai wannan lokaci ne daga cikin motar, inda ya baro wayarsa a yashe a cikin akwatin imel ɗinsa, saƙo na 14 mai ɗauke da taken Surgical Recovery and Reintegration Initiative, SRRI. Saƙonni irinsa sun saba shigowa wayar tasa tun daga lokacin da ya amsa kiran Professor Ibrahim, ya kuma amshi tayin aikin da bai isa ya tankwaɓe daga hannunsa ba. Da a wannan gaba ya yarda cewa idan duk duniya za ta taru a ɓangare guda, Professor Ibrahim ya tsaya a ɓangare guda tare da wannan aikin, to zai mara masa baya ne ba tare da tunani na biyu ba, dan ya riga ya gama ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Ya faɗi abin da ya ratsa ta cikin zuciyarsa da yake jin ya rufe da ƙarfi, ya narka duk wata kafiyar da ya tsaya a kai na cewar ba zai yi aikin ba. Don haka tun daga wancan lokacin yake samun saƙonnin da ke tanadar masa duk wani bayani da zai nema game da aikin. Kuma tun baya bi ta kansa har ya so makaranta a ɗaya bayan ɗaya yana fahimta abin da zai yi. Sai dai saƙon yau daban ne, don yana ɗauke ne da ranar aikin da zai fara da kuma jerin sunayen duk mutanen da za su yi aiki a ƙarƙashinsa. A cikin layi na uku a jerayen sunayen, Safina Sadiq Kalla. Idanun Safina a zare suke tun daga lokacin da suka tunkaro katafaren ginin da take kallo a gabanta da sunan asibiti. Lokacin da Baba Alhajin ya tsaida motar a gaban ginin kuma, sai da ta kifta idanunta ta sake buɗe su akan ginin. Baba Alhaji ya kalle ta, ya juya ya kalli ginin da take kallo sannan ya dariya. Wai mamakin wajen kike yi ne? Sai ta juyo ta kalle shi.
Baba Alhaji, abin da ya fi mamaki nake yi. Wallahi ban taɓa tunanin haka wajen nan yake ba. Yanzu dan nan asibiti ne? Asibiti ne mana. Wannan wajen da kike gani ya fi shekara 20 a haka. Ni na yi mamaki da kika ce wai biki san wajen ba. Ko da yake ke ba fita kuke yi ba. Safina bata amsa ba. Juyawa ta kawai ta sake kallon ginin. Yau ta tashi da wani irin nauyin jiki da ma na zuciya. Tun ƙarfe 3 dare da ta tashi, bata koma ba. Duk abin da ta san za ta yi a wannan lokacin na kafin asuba ta yi shi ta gama. Da haka baya ta yi sallah, wanka kawai ta yi ta shirya. Amma duk da haka sai da inna ta yi mata faɗan ba ta sauri. Sannan ta dage ta yaƙi zuciyarta ta ƙarasa shirin. A jiya da daddare ne Gogo ta kira Baba Alhaji ta gaya masa wajen da za ta je ya kai ta. Tunda da sassafe za ta fita, ba lallai ta samu abin hawa da wuri ba. Kuma tana faɗa masa sunan asibitin ya ce mata ya san shi. Har yana kwatanta gogon ma cewa ya taɓa kai ta gashin ƙafa a wajen. Bayan haka kuma ya shiga mamakin yadda ta samu aiki a nan tare da taya ta murna. To ai abin na Allah ne, kowace ƙaddara kuma tana da sila. Sai dai wannan sila ce ba mu santa ba, har sai idan kun ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum, Abokiyar Hira.